A kullum yawanci ni siyasa ne na adawa nake saboda in nuna raunin gwamnati domin a yi gyara a kan yadda ake gudanar da abubuwa. Ita wannan gwamnati dai ta gaza, shi ya sa muka fita mu kawo gyara kuma mu tabbatar da kan cewa abin da muka zo da shi jama'a sun sani kuma sun san meye manufarmu. Mu ba mu zo domin mu yi wani abu wanda zai cutar da al'ummarmu ba. Fatanmu shine mu zo mu yi ayyuka da kuma mu nemi haɗin kan al'umma, mu gyara jiharmu, mu sa ta a tubali na ci gaba wanda a yanzu haka ya yi ƙaranci gaskiya. Sunana Garba Umar, ni ne ɗan takarar gwamna na NNPP a jihar Yobe. Alhamdulillah, na nemi na shiga wannan takara ne ta neman kujerar gwamnan jihar Yobe saboda ina ganin akwai rawa da zan taka wajen kawo ci gaba a jihar Yobe, wanda nake ganin a yanzu a gaskiya ya yi ƙaranci kuma akwai ƙalubale da yawa wanda yake nuna rauni a mulki a jihar Yobe. Na san abin da al'ummata take ciki kuma ina ganin kan cewa akwai buƙatar a kawo gyara a cikin yadda abubuwa suke tafiya, shi ya sa nake wannan takara. To, wato a Yobe a gaskiyar magana komai ma abu ne muhimmi a Yobe yanzu wanda ya kamata a duba a yi gyara a kansa. Kowa dai zai ce ilimi da fari, zaman lafiya, harka na lafiya, harka na baiwa matasa da mata abubuwan yi da kuma gyara zamantakewar jama'a, lura da ilimin 'ya'yansu na addini da dai sauransu, da gurɓacewar al'ummarmu ta hanyar shaye-shaye da sauransu. Abubuwan da dama, amma dai kuma mun san kan cewa Yobe ba ta da kuɗaɗen da waƴansu jihohi suke da su. Saboda haka za mu saka muhimmanci a kan abubuwan da muke ganin kan cewa su ne za su kawo ci gaba ma jihar Yobe, insha Allah. To alhamdulillahi, matsalar tsaro ta inganta yanzu fiye da da. A da a kullum wayewar gari za ka ji an kai hari a Damaturu, an kai a Buni Yadi, an kai a Gujba, an kai a Gaidam, an kai a Yunusari ta ɓangaren Kanama da sauransu. Kusan kullum za ka ga Babban Gida an kai hari da dai sauransu. Yanzu zuwa cikin 'yan watanni da dama wannan abu ya ɗan ragu. Za mu tabbatar da kan cewa mun haɗa kai da mu da hukumomin tsaro wajen tabbatar da ɗaurewar wannan zaman lafiya da aka fara samu. Mu assasa shi, mu taimakawa kuma mu yi amfani da ilimin da su wayannan jami'ai na tsaro suke da shi. Mu tabbatar da kan cewa mun ba su goyon baya kuma mu ma mun saka hankali a wannan ɓangare ta yin amfani da wayanda suke a ƙasa, su jama'armu. Mu tabbatar da kan cewa labari yana iso gwamnati a cikin gaggawa kuma a cikin lokaci. Za mu kafa yadda za a yi amfani da wayoyi da sauran hanyoyi na sadarwa wajen tabbatar da kan cewa duk inda aka hangi wani abu wanda zai tada hankali yana tunkaro jama'a, an riga an gaya wa gwamnati kuma an gaya wa hukumomin tsaro saboda a tare, wanda ba sai an jira sai an samu wannan attack ɗin an riga an kawo hari ma jama'a ne tukunna sun gudu a fara tunanin me za a yi ba. Za mu yi ƙoƙari ne mu tabbatar da kan cewa shi wannan abun bai faru ba, an dakushe shi kafin a iso ga jama'armu, insha Allah.